للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها، فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci, a wannan makaranta mai albarka, makarantar Dr. Nazir Alero. Allah cikin ikonsa a wannan rana ta 16 ga watan 12 na addinin Musulunci na shekarar hijira 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 7 na shekara ta 2022, Allah ya haɗa mu a wannan masallaci a garin Alero domin taya ɗan uwa murna ta walimar aure, watan ɗan uwa Jamilu Salih, Malam Jamilu Salih. Allah ya harhaɗa mu a wannan wuri domin taya sa murnar walima ta aure. To muna taya shi murna, Allah ya sa alherinsa, Allah ya haɗa hankulansu, Allah ya hore yadda za a yi, Allah ya sauwaƙa musu abin da ya tsananta, Allah ya sa soyayya dawwamamma a tsakaninsu. Wanda Allah bai ba su dama ba, muna roƙon Allah ya ba su damar yin aure domin a rage yawan cinkoson matan da suke gararan ba akan hanya. Walima ta aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa in kanat da wata ma'ana, amma mu muna amfani da ita domin tunatarwa. Misali, Abdurrahman bin Auf, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi aure a garin Madina. Bayan ya je Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa shi da Sa'ad bin Rabi', ya ce ‘yan uwantaka da shi. Sa'ad mutum ne mai kuɗi, mai jari sosai yadda ya kamata. Sai magana Annabi ita ce final, in Annabi ya ce ai kaza, shi za a yi. Sai Sa'ad ya ce, shi kenan, an gama, ni mutum ne mai kuɗi, ka zo zan raba dukiya ta biyu in baka rabi, sannan matana zan saki matana, duk wadda kake so zan sake ta akan ka, ta je ta yi idda, in ta kare ka aure ta. Mai Abdurrahman ya ce? Ya ce, a ban da buƙata. Akwai kasuwanci a garin nan, akwai kasuwa? Aka ce mishi akwai kasuwa. To sai ya ce a taimaka mishi da abin da zai yi kasuwar da shi. Sai aka taimaka mishi, kawai sai ya shiga kasuwa. Kasuwar kullum sammako yake, sammako yake, ya je ya saye ya sayar, ya je ya saye ya sayar. Kwana biyu sai gashi ya samu abin da zai yi aure cikin sana'ar da yake shi da kansa. Sai ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi da alamar anganci. Kun san mu ma a shekarun baya inda aka fito, idan mutum ya yi anganci akwai alamomi na anganci, watakila lalle ko wankan lalle ko wani abu mai kamar haka. To su ma Larabawa suna da irin wannan. Kawai sai gashi da alamar mai nuna cewa ya zama ango.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tambaye shi, "Ka yi aure ne?" Sai ya ce, "Ƙwarai kuwa, na yi aure, ala wazani nawat min zahab. Na yi aure, na ba ta wazn nawat min zahab, na ba ta wasu abun zinare, shi aka yi min aure da shi, kuma shi ni ba ta." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai, "To, aulim walau bishat, ka je ka yi walima ko da da akuya ne." Walau lishat, malamai sun ce lauɗin ba wai imtina'iya ba ce, lau littaqalil, ko da akuya kake iya yankawa, to ka je ka yanka. Wannan shine asalin walima. Mu kuma muna amfani da wannan dama wa Allah, saboda karamcin means ga mutane ko talauci a Afirka, sai mu ce a yi wa'azi. To wa'azin yana da kyau, duk inda mutane suka taru a yi musu wa'azi, wannan daidai ne. In kuma an haɗa da yanka wani abu kuma daidai ne, ba illa ba ne. Wannan shine asalin walima. To kamar yadda muka ce, ana amfani da walima domin tunatarwa. Babban tunatarwa shine mu tunatar da kanmu wannan rayuwa ba mai ɗorewa ba ce, rayuwa ce mai iyaka. Duk yadda ka ga mutum ya yi suna ko ya yi lokaci, ko kuma bai yi sunan ba kuma bai yi lokaci ba, to zai rabu da wannan rayuwar duniya. Yanzu menene alheri mafi kyawo? Kamar yadda malam ya assasa wannan project, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya assasa wannan project, ku dibi wannan masallaci din, ku dibi wannan makaranta, tun rasuwarsa karantarwa ake yi, sallah ake yi, ladar tana kai mishi koyaushe. Kana haɗa shi da wanda ya kashe millions of naira ya yi wani irin gida, da ya mutu shi kenan za ga gidan ya koma kasuwa, kowa shiga yake. A lokacin rayuwarsa wani bai da access na gidan wani, amma yanzu da shi da wani kowa shiga yake, kuma ba a sallah ciki. Ta yi wasu ma yaran shiya 'yan ta'adda su laɓe su yi wani abin kunya a cikin wuri, abin da ya bari bayan ya mutu. To jama'a, ba abun da ya fi wurin addini. Abun da za ka bari duk ya kasance wurin addini ne. A yi ibada, ko ka mutu wannan ladar za ta kai maka a cikin kabarinka ila yawmil qiyama, har zuwa ranar da komi da komi na ibada zai ƙare. Tunda ibada tana da tam, tana da lokacinta, kamar yadda Allah ya ce, "Fa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin."
ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ya gaya ma bawa, bawa ka yi ta bautar Ubangiji, ka yi ta bautar Ubangiji har gaskiya ta zo maka. Gaskiya ta ƙarshe shine mutuwa, in ta zo shi kenan. Saboda haka ina amfani da wannan dama mu tausaya ma kanmu, mu yi gogoriyo wajen harkar lahira, ba harkar duniya ba. Babu illa ka ji daɗin duniya, ba illa ba ne, amma kuma ka ji shi a hankali, kana tunanin duniya ka, kana tunanin lahirarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah."
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan Allah ya baka samu, hanyoyin samu suna da yawa a rayuwar duniya. Akwai wanda aikin gwamnati zai yi ya samu, akwai wanda sana'a zai yi ya samu, akwai wanda noma zai yi ya samu, akwai wanda nema zai yi ya samu, akwai wanda services yake basuwa, kamar irin masu gyare-gyare haka, ka ba da gyara a baka abu, ka ba da gyara, hanyar samu da yawa gare ta. Akwai wani alfarma gare shi, hanya yake wa mutane a samu kaza, shi nan yake samun nashi arziki. To duk hanyar da Allah ya baka, Allah subhanahu wataala ya ce, "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah," ka nemi gidan lahira da duk abin da Allah ya baka. Wato duk abin da Allah ya baka, in baka nemi gidan lahira da shi ba, to kayi aikin banza, domin za ka mutu ka bar abin.
In ka bar shi baka san yadda za a yi ba, ko kuma tun da rayuwarka abun ya tafi ya barka, baka da shi, baka yi amfani da damarka ba lokacin da Allah ya baka, ka gina kanka, ka gina addininka, ka tsaya kana sharholiya, sai abun ya zo ya kubuce maka yau. Kana ta kanka, kaga ba za ka iya wa addinin Allah komi ba. To Allah yana son yadda ya baka ka ci ka sha, amma kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ka ci ka sha, kulu washrabu min ghairi israfin wala makhila, kulu washrabu wa tasaddaqu min ghairi israfin wala makhila. Ku ci ku sha ku yi sarka, amma ban da girman kai, ban da almubazzaranci, ban da girman kai. Kana almubazzaranci, kana iya cin abun 5,000, ai naira 500, sai ka ci naira 1,000 ka bar shi kawai ka tafi. Waya ba ka san ga dubban dubata suna neman abun naira 100 su ci, ko da sharing za su yi, wannan ya ɗiba, wannan ya ɗiba, ka je ka kashe ga banza. Almubazzaranci baya da kyau, kuma Allah ya hana. In Allah ya hana abu, ma'anar shi idan ka je ka aikata, to ka cincimci Allah ya ma uquba. Allahumma sai in ka tuba, shine hani. Ka hau abun da aka hana, to za a yi maka uqubar ka hau wannan abu. Amma in ka tuba shi kenan. Don Allah ya baka abu, ka bi duniya da shi kuma ka bi lahira da shi. Ka ci a duniyarka kuma ka nemi lahira da shi, abun da ake so kenan da wannan. To abin da ya kawo mu shine walimar aure. Ya kamata mu yi bayani akan wani abu na aure a cikin wannan. Shi aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya inganta a hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa, ya ma'ashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku samari, ya ku samari, a yi aure, a yi aure. Wanda bai samu ikon yin aure ba, a yi aure, amma ga wanda yake da ba'a, shine iko ko kayan aure, wanda yake da sadaki, wanda yake yi abin da ake yin aure da shi, shine ba'a. Wanda yake da kayan aure, kayan lehe, kayan wani abu, to da Allah ya yi aure. Wanda kuma bai da shi kuma ya yi azumi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda bai da ya yi azumi. Ba a ce wanda bai da ya yi aure ba, ba a ce ba. Wanda ya fassara ma cewa wanda bai da ka yi aure, to ya wahalar da kai, ya wahalar da kai, sannan ya wahalar da wadda ka aura, bai san haƙƙin bil adama ba. Abinda Allah ya ce, wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Wanda ba su da ƙarfin aure, so su saurara har Allah ya kawo wadata. In ya kawo wadata, to sai a yi aure. Saboda aure abu ne na jin daɗi, ga haƙƙinka, ga haƙƙin matarka. To ya za ka yi? Ka riga mun sani kuma ciyarwa wajibi ne. Ciyar da mata ko wajibi ne. Ba da wurin zama wajibi ne. Ba da ilmi da tarbiyya wajibi ne. To in ba ka da, ya za ka bayar da waɗannan duka? Allah ya ce, askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Duk inda kuka zauna, gwargwadon abun da a ƙarfinka, to ka zaunar da matarka wurin. To baka da wurin zama, tafi ka ɗauki wurin haya, babu illa. Haya ba illa ba ce a shari'a Musulunci, ya halatta ne. Ta amma kana da abun da zai riƙe maka aure ɗin? Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Sannan liyunfika zu sa'atin min sa'atihi. Kana da wannan, kana iya ciyarwa, kowa ya ciyar, ba a ce sai ka yi wa da wane yayi ba. A'a, kowa ya yi gwargwadon ƙarfinsa. Talaka ya ciyar gwargwadon ciyarwa irin ta talaka, mai kuɗi ya ciyar gwargwadon ciyarwa irin ta mai kuɗi. Haka aka raba abubuwan, kowa ya ciyar gwargwadon ƙarfinsa. Shi wanda bai ci bai ciyarwa, mai mako, shi wannan kashe mishi aure ake yi, ba barin shi da 'ya'yan mutane yana wahalar da su. Akwai wani Allah ya ba shi samu, amma ba ya ci ba ya sha, ana kiransa danƙon riƙo. Kuɗin sai a ce kuɗin dai na magada ne, in suna iya haƙuri su jira ya mutu a gada. Amma dai shi haka yake, bai ci bai sha. Ko kuma a ce kuɗin mi, kuɗin lukudi ne waɗannan kuɗi ɗin. To wannan kaga yunwa yake horon iyalinsa da suwa. In ya je kotu, kotu kashe aure take, tunda yana da ba bai da ba.
Amma ya saki wajibinsa. To wannan wajibin mace kenan. Sannan akwai wajibi na 'ya'ya. Barakallah, yanzu ga yaran da muke wurin nan sun fi manya yawa. Wannan yaran da suke wurin nan sun fi manya wurin yawa. To amma ya za mu yi da su shekara 10 masu zuwa? Kaga za su linka ba linka wannan wanda suka zo kenan. Calculation na yara ya wuce namban manya da yawa yawan gaske, linking by linking. To yaran nan ya muke da tarbiyyarsu, ya muke da abincinsu, ya muke da wurin kwanansu? So da yawa za ka ga mutum ya yi aure, ya haifi yara barkatai, amma wurin kwana bai tanada musu ba. Za ka suna kwana bakin gidan wancan da bakin gidan wannan da can da can, amma dai gidan shi babu wurin kwanansu. Kuma cikin wannan halin yake cewa ya ga amarya bare ya ƙara. Saboda Allah, ya yi kansa adalci ko yawa matar gidan adalci ko yawa ‘ya'yansa adalci? Akwai fa tarbiyya, akwai ba da ilimi, akwai sutura. Sai dai yaro ya biɗo ƙarami, kaga yaro dole ya shiga wata hanya ko ya haɗu da wasu abokai, abokan titi, sai su koya mai wani abu. Kaga sai mu ƙara mu al'umma nauyi akan nauyin da akwai. Saboda haka waɗannan abubuwa dole sai mun kula da su. Aure sunna ne, amma tarbiyya ita wajibi ce. To duka duka dai da yake lokaci an gwada min lokaci yayi, a hadisi na ƙarshe shine hadisin da Buhari ya rawaito, hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne nake ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal khadimu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal waladu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi." A ruwayar Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi shine ƙarshen hadisi din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sani dukanmu abin da muke yi to za a tambaye mu daga abin da yake ƙarƙashin mu. Matar da aka ba mu, okay. Matar da aka ba mu za a tambaye mu. Ar-rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Rajul, mutum namiji, an ba shi kiwon mata, in ta haihu an ba shi kiwon mata da 'ya'ya, kuma za a tambaye shi ya ya shugabanci matar, ya ya shugabanci 'ya'yan da aka samu. To kaga wannan kawai ya ise ka a tambaye ka, 'ya'yanka ne, matarka ce, amma za a tambaye ka ya alhakinsu gare ka, ka bayar da amana, saboda kun riƙe su da amana. To wannan amanar da kuka anshe su da ita, kun cika wannan amana? Za ku riƙe, za ku koyar da addini, za ku bayar da wurin zama, za ku bayar da abinci, za ku yi tarbiyya, duk kun cika wannan amana? Sannan 'ya'yan da aka haifa, za ka ba su sutura, za ka ba su karatu, ilimi na addini, za ka ba su abinci, za ka ba su wurin bacci, ko kuwa haka suke su ga titi? Ar-rajulu ra'i, wata ruwa fi ahlihi wa mas'ulun anhu yawm al-qiyamah. Za a tambaye shi daga wannan ranar kiyama. Saboda haka sai mu kula da harkar mata, ba abu ne mai sauƙi ba. In an samu yaya, nauyin ya ƙara yawa, za a tambaye mutum. Saboda haka sai mutum ya kwatanta. Wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Bangaren hadisin na biyu ya ce haka shi ma shugaba ra'in ne, shi ma mai shugabanci an ba shi amanar waɗanda yake shugabanta. Shin ya kula da su, ya kiyaye su, ya ba su amana? Shugaba ya ba su amana, ya kiyaye haƙƙinsu gare shi? In ya yi shi gina, alhamdulillah, ya samu mafita. In bai yi ba, kaga yana cikin wahala. Kamar yadda muke yanzu ga shugabanci, amma shugabanci bai hana wahalar rayuwa ba, shugabanci bai hana a kashe mutum ba, shugabanci bai hana a kawo mutum a kai shi daji a yi cinikinsa ba, ana taya shi yadda aka ga dama. Kaga wannan amana ce, kuma Allah zai tambaye shugabanninmu daga wannan amana. Allah ba zai ƙyale su ba. So sai mu kula da wannan. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Haka hadimi shi kanshi mai kula ne daga dukiyar shugabansa, kuma za a tambaye shi daga yadda ya yi da dukiyar shugabansa. Kamar yaro da mai gida yanzu, mai gida ya baka dukiya, za a tambaye ka ya kai da dukiyar da wani ya baka, ya baka don ka yi sana'a kowa ya samu, A yi sana'a kowa ya samu, ya baka don kai harka kaza kowa ya samu. Ka riƙe amana, ka mayar da amana, ka cika sharuɗan da aka yi na dukiya, ko can yawa kai kace ta halaka ko ta lalace. Za a tambaye mutum daga wannan. Haka ma alwalad, shi ma ɗa za a tambaye shi haƙƙin ubansa, dukiyar ubansa, yaya ya yi, ya riƙe amana ko bai riƙe amana ba. Duk waɗannan sai an yi tambaya a kansu. Ashe kaga in tambaya ta fito kuma akwai matsala. Sai yasa kowa baya son aikin da za a cewa misali za a yi tambaya ko ta interview ko ta exam, sai ga mutum yana ɗari-ɗari ya tambaye wannan, ya tambaye wannan. To wannan a duniya kenan fa. Me ake tambaya wurin interview ta kaza? Me ake tambaya wajen kaza? Me ake tambaya wai? Shi na tambaye. To a lahiran da babu irin wannan, a za ka yi ta abin da za ka yi ka samu tsira shine ka riƙe amanan nan. Kowa ya sa abin da ake nufi da amana. Ka riƙe amana, in ta dukiya ce, in ta 'ya'ya ce, in ta mata ne, ka riƙe amana sosai yadda ya kamata. In ka riƙe, Allah zai kama maka, kuma Allah zai kiyaye ka, kuma Allah zai baka lada mai yawa akan amanar riƙo. Sannan tambayar za ta yi maka sauƙi. Mun gane ko? Saboda haka hadisin sai ya ƙare da kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukanku ku sani cewa masu shugabanci kuke. Kowa ƙaramin shugabanci ka shugabanci gidanka. Ƙaramin shugabanci shine ka shugabancin gidanka, matarka in ita ɗaya ce, da 'ya'yanka in akwai 'ya'ya. Kai shugaba ne a wannan gida. To ya za ka yi da wannan tambayoyi ɗin idan aka tambaye ka? Kaga akwai matsala. Saboda haka mu ba mata haƙoƙinsu, mu ba 'ya'ya haƙoƙinsu, mu tashi tsaye mu ba su haƙoƙinsu, mu kiyaye su. Sannan mu hana su hulɗoɗi da wasu waɗanda ba a san kansu ba, domin kada a lalata ma yaro. In an ka lalata ma yaro, to za ga mutanen anguwa suna ƙyamar ka, suna ƙyamar yaronka, sannan kowa zai sama ido. Yanzu haka misali za ka samu akwai gidaje da dama, mutane maza da mata suna son su fita, wasu je makaranta kawai, amma ba su fita saboda yaran anguwa. Ana gudun ta fita misali a ɗauke mata wani abu, wani ya zo ya ɗauke kaza da kaza a cikin gidan ya tafiye shi kuma. To wannan yaron me ya kai shi ga irin wannan? Dole akwai ƙarancin tarbiyya da ƙarancin ciyarwa, sannan da ƙarancin ƙila ba a sa shi makaranta ba, ko kuma makarantar da aka sa shi makaranta ta wadda a yi ni wasa a kwana wasa, ba abin da ake irin waɗannan makarantun ne ɗin sai wasanni. Wadda ya kamata ba a wasa kuma bai da ƙarfi, saboda haka sai ya gaji kawai ya sake shi. To ya sani Allah zai tambaye shi, Allah zai tambaye shi. Ba a ce ya sake shi haka ba, ba a ce ya sake shi ba. Shi ya tashi ya nema, ba wanda ya nema Allah bai bashi ba. Ya tashi ya nema ko ya noma ya samu, ba wanda ya nema Allah bai bashi ba, babu shi. Sai dai neman ya danganta. Sai wannan ya ce eh na nema ban sa, eh baka nemi abin da aka ce ba, kila ka nemi ba irin abin da ya dace ka nema ba. Akwai abubuwa da dama. Misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahtadiba ahadukum, la an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatif khairul lahu min an yas'ala an-nas a'atawhu aw mana'u. Mutum ya je koda icce ne ya je ya saro ya sai suwa, ya fiye ce mutane a taimaka mini. To ka yi ka gani kuma akan wannan ka dibi darajar da ice yayi yanzu, daraja ice yayi. Ko ka yi aikin ƙarfi, aikin ƙarfi yana kawo lafiya a jikinka, ka huta da shan magani, ka huta da training, ka huta da allurai akai akai, za ka samu abin da za ka yi. Amma ka zauna haka ɗaya kawai wasu Allah ya ba su baka, to in ya ba su ka ƙi baka sai ya kenan. Kana zama Allah ya ba wani shi ya baka, to in ya baka ya canza maka fa, in Allah ya bashi amma sai ya canza maka, to me amfani? Kai ma ka tashi ka yi kama kanka alƙunutu, ka shiga ka fita ka samu, amma ka ɗauki naka samun ya bambanta da nashi samu, kowa da hayyan shi. Kul kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa shi da hanyarsa. Ba ka cewa ka bi hanyar misali ɗan siyasa ba kai ƙarfin shi ba, yana samun kuɗi suna shigo mai millions million, ka ce kai ma haka kake son su shigo maka. In 10,000 ke shigo ma shi ya ƙarfin ka, ka bi hanyar 10,000 su shigo ma 10,000. In 20,000, 100,000, ka bi hanyar 20,000, 100,000. Kada ka bi wacce, in ka canza sai ka wahala, baka samu wannan na ƙasa ba, baka samu wancan na sama ba, saboda kowa da nashi hanyar shi ne. To wannan walima aure kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aure sunna ta ce, kuma duk wanda baya kuɗin sunna ta to baya tare da ni.
Sau da haka mu tashi mu yi nema mu yi aure, mu yi nema mu yi aure, shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mu fake amanar da aka bamu a aure. Aure ba bauta bane, kamar yadda wasu suke gallaza ma mata wani ƙa'ida, wani dokoki na Bahaushe, dokokin da ma anzalallahu biha min sultani. Wani yana da mata, bai yadda da asibiti ba, bai yadda da magani, bai yadda da komi ba, tana nan zama cikin ɗaki saboda Allah. Ai wannan taka haƙƙin bil adama ne. Komi bai yadda da shi ba, ta zuwa ko ina daga gidan sai gidan. Waye ce maka wannan? Ba makaranta, ba komi da komi. To wannan dokoki ne na Bahaushe, shi ya ƙaga su, Allah bai saukar da wannan. In akwai uzuri kamar makaranta ko ganin yan uwa, wannan babu illa, sai ta je. Mata lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fita da su ake salloli, suna fita a yi salloli ma da su, suna fita a idi, sannan suna ganin junansu da yan uwansu. Amma wani yana nan da wani hukunci a gidansa, hukunci ɗanye shataf wanda bai dogara ga kowace irin doka ba, haka ya aje matansa da iyalinsa. Kuma mata sai suka yi zaune haka saboda ba su haƙƙinsu ba, suna ɗauka kama addini ne. To wannan irin dokoki sun yi tsauri, sai a sassauta, a bari su je makaranta, a bari su je inda za su zai amfani, za su samu amfani duniyarsu da lahirarsu. Wannan ba illa ba ne a addini. To da yake minti 10 dai aka ƙara, kuma minti 10 ɗin ina jin sun yi, a nan ne ya kamata in tsayar da wannan bayanan. Sai wani lokacin Allah ya sake wata haɗuwa irin wannan, in mun haɗu, Allah ya sama wannan auren albarka. Sannan shi wannan mu'assis wanda ya assasa wannan wuri, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya nawar kabarinsa, Allah ya kai haske a kabarinsa, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari baya. Abun jin daɗi, yanzu an samu mahaddata masu yawa a wannan, mahaddata masu yawa a wannan makaranta, mahaddatan Alƙur'ani an same su da yawa. Su yi amfani da damar su wajen bunƙasa kansu su mahaddata ɗin, kada su jira sai wani ya zo ya ɗauke su daga waje. A su kansu suna iya buɗe ya ƙware-ƙwaryar wurin wa'azi, wurin ɗan walima, wurin taro na ƙara mu juna ilimi, wurin wani abu dai, a fara sanin su ta wannan hanyoyi ɗin, suna ɗan shirye-shiryen su da kansu kamin su samu popularity su hita waje. Wannan shine shawarwari. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.